Auren mutu'a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko ana yin sa idan sahabbai sun yi tafiya suka je gari a samu bazawara a daidai, mutum ya samu bazawara a daidaita da ita, zan yi kwana kaza a garin nan, zan aure ki, amma ran da zan tafi auren mu ya mutu. Sai su yi lada ta faɗi yadda za a biya ta. To suna tare har lokacin da ya tashi, ya tashi kwanakin sun kare, aure ya mutu. Idan kuma kwanakin sun karu sai su sake wani sabon agreement, shine ake kiransa auren mutu'a. Amma daga ƙarshe annabi ya hana. Daga ƙarshe annabi ya hana. An ba da murni a yi an yadda, aka hana, aka kuma ake an yadda, aka hana, aka kuma ake an hana, amma han shi ne daga ƙarshe. Saboda haka wanda suke yin auren mutu'a a yanzu shi'a ne ke yi, su kuma ka san ba Ahlus sunna ba ne.
Sai tambaya ta gaba shine.
Saboda haka aure dai abin da ya kamata a yi auren mutuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Auren mutuwa ba auren mutu'a ba, auren mutuwa. Ko ka mutu ko ta mutu ko aure ya mutu. Auren mutuwa, ko ta mutu ko ka mutu ko aure ya mutu, amma ba mutu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ila khadrat maulana sawt al-islam wa qulub al-anam ghayr al-a'da wa musrat al-ahbab الوارث الإبراهيمية وخليفة التجانية مولانا شيخ داير بوتشي. يا شيخ، ما جوابكم في رجل أمه شريفة من سلالة مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، يكون ابنها شريفا أو إلا أن يكون أباه شريفا؟
Wai wannan yana tambaya wai mutumin da uwarsa sharifi ya ce babansa ba sharifi ba ne, shi ma zai zama sharifi? Eh, ta wajen ɓangaren mahaifiyarsa shi sharifi ne, amma samun shariftaka ta wajen uba ya fi ƙarfi, domin ya danganta da manzon Allah ta wajen uwarsa, yana da nisba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sharifan ma gaba ke ɗaya asalin su ai ta wajen mace suka samu shariftaka, ita ce ummu, ce sai da Fatimatu Zahra.
Na ƙarshe hakan kaza yana tambaya ne, shi da ya daɗe yana yin tasbihi, maimakon tasbihi salati yake yin magana Allah idan ya yi sujjada.
In ya yi ruku ya ce salati yake yana da kyau, amma abin da aka ba da umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da su ya ce ij'aluha fi sujudi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A mutanen wajen Rasulullahi za su koma gida.
Wajen Rasulullahi, Allah ya tara mu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, soyayya Rasulullahi, Allah kai gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode muku wahadatul jannah, mun gode muku. Allah ya mana gafara, Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen mu da malamu da malamu, Allah ya saka shi mu da alheri. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatu masu neman addu'a wurin mu. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka ne Allah ya musulmi maza da mata rayu da matattu. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya shi. Allah ya karya ƙarfin kafirci, Allah ya karya ƙarfin kafirci, Allah ya ɗauka ƙarfin musulunci. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bakin mu Allah mai da su gidajen su lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul Fatiha.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
أشهد أن الله واحد،
لا إله إلا الله،
طه فينا نعم القائد،
محمد رسول الله.
أشهد أن الله واحد،
لا إله إلا الله،
طه فينا نعم القائد،
محمد رسول الله.
الله الله الله،
لا إله إلا الله.
وصلاتي لله عبادة،
رددوا سبحان الله،
أرجو رضوانا وسعادة،
نور دربي يا الله.
وصلاتي لله عبادة،
رددوا سبحان الله،
أرجو رضوانا وسعادة،
نور دربي يا الله.